Wannan littafi dai sunansa Akwai Bambanci, littafi na ɗaya, kuma marubuciyar wannan littafi ita ce Bilkisu H. Muhammad. A shirin da ya gabata kafin wannan, mun tsaya ne inda Nabila ta dafa ƙirji ta ce, kina nufin a kashe ta kenan? Ƙwarai kuwa, kai a gaskiya ba zan iya ba. Ba kya gudun asirin mai tonu? Ito gaskiya kin yi tunani, yanzu ku tashi mu yi shiri zuwa gurin boka. Mijin Hajiya sai yau aka tuna da mu? Ai na ɗauka ka sake wasu iyayen. To wai shin yanzu ma me ya kawo ka gidan nan? Umma, me nai kuma? Abin ya bata mamaki. Ta ce, ikon Allah, wai kana nufin baka ma san laifin da kai ba? Umma, ni har yanzu ban fahimci abin da na yi ba. Ko wani abin aka ce miki na yi ne? Na ga fa jiya da na zo baki ce min komai ba. Kuma ko bayan tafiya ta ne aka ce miki na yi wani abin. Abin nashi sai ya soma bata tsoro. Na shiga uku, kadda ya fa ta haukatar min da yaro. Ta faɗa a cikin zuciyarta, amma a fili kuma sai ta yi murmushi ta ce, Nasir kenan, da wasa nake maka, babu abin da kai min. Ina zuwa, bari in duba girki a ɗaki. Ta samu Razina tana yi wa Ihsan kwalliya ta ce, Umma, muryar wa nake ji kamar ta yaya? Shine kina ji na ko? Kada ki kuskura ki nuna wa Nazir cewar wani abu ya faru a tsakaninku. Umma, me yasa kika ce haka? Babu komai, ke dai kawai ki amfani da abin da na gaya miki. Muddin kika nuna wa ɗan uwanki wani abin sai na saba miki. Bayan dawowarta gurinsa suka ci gaba da hira. Ringin wayarsa ta yi cikin sauri ya ɗauka ya kara a kunnensa. Lokaci ɗaya fuskarsa ta wadata da annuri. Bayan sun gama maganar ya kashe wayar tare da ɗaga hannu sama ya ce, Allah na gode maka. Umma, abin da nake ta buri yau Allah ya cika min burina. Hajiya Amina ta ƙagu ta ci abin da ke faruwa ta ce, wai kai Nasir, me ke faruwa ne kana ta wannan farin cikin? Umma, addu'ar da kuke ta min ne Allah ya amsa, yanzu nan wayar da aka yi min cewa aka yi maza ana son na taho gobe da shirin za a tura ni na ƙara yin kos. Kuma na san ina dawowa zan zama babba a gurin aikin namu. Kai amma na ji daɗi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Gobe sai ka dawo da wuri, kafin ka tafi sai ka yi wa abban naka sallama ko? Irin shigar da bokan nasu yau yau su kansu ya ba su tsoro dan daga shi sai ɗan bante. Surutansa ya shiga yi irin nasu na bokaye. Bayan ɗan wani lokaci ya kallo Nabila ya ce, kada ki ce min komai, na riga na san abin da ke tafe da ku. A gaskiya duk wani aiki da muka yi miki ya riga ya wargaje. Da a ce ma baki gaggawar zuwa ba, komai zai iya faruwa. Na san za ku yi mamakin jin haka. To wannan abin ya faru ne a sakamakon yawan addu'o'in da mahaifiyarsa take masa. Yanzu sai dai a sake yin sabon dashi. Hafsat ta katse shi ta ce, yanzu boka me kaga ya dace ai wa babar tasa? Ya dakatar da ita ce, wane ni? Ai wannan tafi ƙarfinmu, ba za mu iya da ita ba. Dan duk ɗan adam ɗin da ya in dai har yana kula da ibada kuma yana yawaita yin karatun Alƙur'ani to ba ma iya raɓarsa. Ba su ji daɗin kalamin bokan nasu ba. Ya kuma ci gaba da faɗin, yanzu ku faɗi abin da ya kamata a yi. Yanzu boka babu abin da za a yi wa wannan matar kenan? Dakata Nabila, ni fa iyakacin gaskiya ta na gaya muku, idan har kuka ga ban yi muku abu ba to ku tabbatar ba zan iya ba ne, ba yadda zan yi. Kuma ina son na sanar da ke cewa nan ba da daɗewa ba mijinki zai samu ƙarin girma. Zai ƙara ɗaukaka. Kuma ina tabbatar miki da cewa zai kuma zama hamshaƙin mai kuɗi kuma mai faɗa a ji. Daɗi ya kama su suka ɗaushewa. Sai ya ci gaba da faɗin cewa, sai dai binciken da na yi ya nuna min cewar zai ƙara aure nan ba da daɗewa ba. Kuma muddin ya wannan auren za ki fuskanci matsaloli da dama. Gumi ne ya rufe ta, kanta ya hau sarawa. Ta dafa ƙirjinta ta ce, na shiga uku boka, menene abin yi kuma wace ce matar da zai aura? Ito ni dai gaskiya ba a nuna min ita ba. Ban sani ba, sai dai ko nan gaba za su nuna min.
Wata kwalba ya miƙo mata ya ce, "Ungo, kada ki bari ta fashe. Dan da ƙyar aka samu, muddin ta fashe ba zan iya sake haɗa miki irinsa ba, muddin kina tare da kwalban nan sai abin da kika ce masa." Ya sake miƙo mata laya ya ce, "Wannan layar kuma ina son koyaushe ta kasance a jikinki. Ki kula da kyau, kada ki sakaci da ita, kuma ina son ki kula ki yi taka tsantsan da kiwon da kike yi. Idan ba haka ba wata rana shi zai zama ajalinki. Ku tashi ku tafi ku bar min guri." Boka, ba mu fahimce ka ba. Bai sake ce musu komai ba, asali ma hanya ya nuna musu. Tun ranar da Nazir ya hankaɗe ta ta fasa baki sai ta shiga tsoronsa. Duk sa'ilin da ta ganshi sai gabanta ya faɗi, jikinta ya hautsuma. Ko ganinsa ta yi sai ta nuna alamar tsoronta. Zaune take a bakin famfo tana wanke-wanke Nazir ya shigo gidan a daidai lokacin ta miƙe riƙe da kofunan tangaran, wato glass cup. Yana tsaye a ƙofar da za ta kai shi sitting room sai ya ƙwala mata kira. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa, bata san sa'ar da kusa ta saki kofunan hannunta suka tarwatse a ƙasa ba. Kuka ta saka domin ta san yau ta kaɗe har ganyenta idan antinta ta dawo. A karo na biyu ya sake ƙwala mata kira da ƙarfinsa, don tsananin ruɗewa taka gilas ɗin ta yi, cikin rashin sa'a kwa ya fasa mata ƙafa. Ta rintsa ido, ba za ta iya tsayawa cirewa ba, ta nufi gunsa. Kwance yake akan doguwar kujera ya rintsa ido. Ta tsugunna a gabansa haɗi da faɗin, "Yaya, gani." Ya buɗe ido a hankali ya ce, "Muna da ruwan zafi a gidan nan?" Cikin sarƙewar murya ta amsa masa da akwai. "Good, maza ki haɗo min shayi." Miƙewa ta jikinta yana rawa ya bi ta da kallo. A ‘yan kwanakin nan Rumaisa tana matuƙar bashi mamaki domin gaba ɗaya ta canza masa ba kamar da ba. Ko dan ta fara girma ne? Ya sake ƙura mata ido, ɗan ɗingishin da ya ga tana yi ne ya lura da ita ya ce, "Ke Rumaisa, zo nan, me ya same ki?" Babu komai. Tashi ya tsam ya ƙarasa har inda take. "Zauna mu ga." Tana zama ya riƙo ƙafar. Ganin yadda ƙafar tata ta fara suntumewa sai haushi ya kama shi ya ce, "Wai ke me yasa baki da hankali ne? Ko sa kike ki tada mu tsaye? Yanzu da ban lura da kwalba a ƙafanki ba da shi kenan? Wannan ai rashin hankali ne." "Yaya, ka yi haƙuri, na daina." Haushi ya kama shi kamar zai mangare ta ya ce, "Sai an yi abu ki wani ce a yi haƙuri. Ai ni ba wani abun da kika yi min Rumaisa, a ƴan kwanakin nan na kasa gane kanki ne kawai, wai me ke damun ki ne? A ina kika taka kwalbar nan?" Shiru tai masa tana shashshekar kuka. Yace, "Idan kina min shiru tambayar ki fa nake, a ina kika taka kwalban nan?" Nan ma shiru ta sake yi, ya daka mata tsawar da har sai da ta firgita ta, ta saki kuka mai ƙarfi. "Oh my God, to menene kuma na kuka? To shikenan, ki jira ni ina zuwa." Wani ɗan abu ya kawo mai kama da matsefata. "Taso ki hau kujera na cire miki." Tana miƙewa ta ji ƙafarta ta riƙe, ta yi baya kamar za ta faɗi. Ya saurin taro ta ya ce, "Kin ga irin ta ko? Ga abin da nake jiye miki." Nan da nan da kansa ya cicciɓe ta ya ɗora ta akan kujerar ya riƙo ƙafar. Matsefatar ya sa yana ƙoƙarin zaro kwalbar ta kwaci kwikwiye masa riga. "Wai shi ya ka yi haƙuri, wallahi da zafi. Ki yi haƙuri, daurewa zaki in cire miki, idan ba a cire ba zai iya haifar miki da wata matsalar." "Wayyo yaya, ka yi haƙuri." Bai saurare ta ba sai da ya cire mata. Dan tsananin azaba sai da ta jiƙe sharɓar da gumi. "Sannu, kin ji?" Hankacif ɗinsa ya ɗauko ya shiga goge mata gumi ya ce, "Ki kwanta ki huta." Ƙoƙarin miƙewa ya ga tana yi ya ce, "Ina kuma zaki?" "Ɗaki zani." "A haka zaki iya zuwa ɗakin?" "Yaya, ka yi haƙuri, kaga idan anti ta ganni a nan faɗa za ta yi min dan ta hana ni shigowa." "Kin ga ba na son gardama, ba ni na ce ki kwanta ba? Bari na kawo miki magani ki sha, kin ji ko?" Bata daɗe da shan magani ba barci ya kwashe ta. Ya tsaya a kanta ya zuba mata ido cike da tausayinta. "Insha Allahu Rumaisa ta, zan riƙe ki amana tamkar yadda zan riƙe Zulaihat. Ba zan nuna miki bambanci ba ko kaɗan a tsakaninku." Ƙwalla ta cika masa ido ya saurin barin gun gudun kada ta farka ta ga halin da yake ciki. Yana barin gun ya faɗa toilet domin ya ɗan watsa ruwa a jikinsa. Bai daɗe da barin gun ba, Nabila ta dawo a gajiye gaba ɗaya ta zube akan kafet.
Ta yi cilli da ɗan kwalinta guri ɗaya. Kai gaskiya na gaji, ko ina wannan ‘'yar iskar yarinyar ta nufa? Ina ta san shigowa ta gidan nan, amma dan salon sabon iskanci ba za ta zo ta min sannu da zuwa ba. Tashi ta a zuciye da zummar ta je ɗakin Rumaisa. Aiko juyo wannan da za ta yi sai ta hange ta kwance akan kujera. Eh, lallai rainin hankali a sitting room ɗin nawa? Ba ta wata wata ba, ta yi kanta a zuciye. Daddagewa ta yi iya ƙarfinta ta ɗuma mata dundu a baya. Rumaisa sai ta ci abin tamkar a mafarki. A gigice ta farka tana ƙoƙarin miƙewa zaune, ta sake ɗauke ta da wani mahaukacin mari. Saboda tsananin kiɗima da ta yi, takwas sa kanta a ƙasa ta rufe ta da duka kamar ta samu jaka. Kukan da Nazir ya ji ne ya sa shi fitowa a guje, daga shi sai towel. Shiga tsakanin siye da ƙyar ya iya ɓamɓare Nabila daga jikin Rumaisa. Wani irin kallo take masa mai tattare da zargi, ta ce lallai za a yi ta, dama kana gidan nan? To wai shin ma menene ya shigo da Rumaisa nan? Takaici ne ya kama shi ya ce, ke me kike nufi da wannan tambayar? Ai kai kafi ni sani. To shikenan, duk abin da kika nufi shi na yi. Kukan kura ta yi ta sakewa kan Rumaisa ta ce, dan ubanki sai kin gaya mun abin da ya kawo ki nan, ko kuma yau ki bakunci lahira dan kashe ki zan yi. Saboda shaƙewar da ta yi mata da ƙyar take magana. Anti, na tuba, ki yafe ni, wallahi babu abin da na yi, ba ni da lafiya ne yaya ya ce na kwanta a nan. Ƙarya kike yi munafuka. Na ce ki cika ta ba kenan ke, wato baki gaji ba kenan, idan kin ji wuya kya faɗa. Saboda tsananin masifar da take ji sai da ta fita daga cikin hayyacinta. Nazir ya ga dai cewa in ya tsaya sanya sai ta kashe 'yar mutane. Kukan kura yayi cikin matsanancin fushi ya bincike ta daga kan Rumaisa. Ya tura ta kan kujera, kyakkyawan mari ya sakar mata, sannan ta shiga hankalinta. Ita kuwa Rumaisa tana ganin haka sai ta yi tsakar gida a guje. Nazir, akan wannan 'yar iskar yarinyar kamare ni, to wallahi ba zan yarda ba. An mare ki ɗin, ki so ki duk abin da zaki, mahaukaciyar banza wadda bata san abin da yake mata ciwo ba. Kashe musu ya zaki? Kin manta da alƙawarin da muka ɗauka kafin a bamu ita? Ko dan ke ɗin baki san muhimmancin alƙawari ba ne? Irin wannan masifar da Nazir yake mata ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Fakar idansa ta yi ta lalubi ‘yar kwalban da boka ya bata, sai ta ji wayan tsoro ya kama ta. Ta kuma shafa layarta domin ta ji lafiyarta. Ta ji layar tana nan, sai dai kuma kwalbar ta fi layar muhimmanci a gare ta. Nan da nan sai ta sake tunani, ta sassauta murya kamar gaske ta ce, yanzu Habibi akan Rumaisa za ka mare ni? Yanzu kana nufin ka ce ban ni da iko da ita kenan? Ai naga a matsayina na uwar riƙonta zan iya mata duk hukuncin da na ga dama ko? Shi kansa yayi mamakin wannan kalaman nata. Abin da bata taɓa yi masa ba, abinka da mata da miji, nan da nan sai ya sako ya ce, to ai ke ce Nabila kin cika zargi. Banda rigima irin taki, Rumaisa fa ya ce a gurinmu. A tunanina ai ko ganin ta kika a ɗaki na bai kamata ki kawo komai a ranki ba. Da ƙyar dai ta iya ɓoye fushinta. Domin takaici ne ta tarafar a zuciyarta. Ta yi murmushi ta ce, kai baka ce sun yi wani abu ba. Ta ce, Habibu na yadda. Ai yadda nake tsananin jin da kai ne, ko da a ce ‘yarka ce muddin ba ni na haife ta ba dole ne ne kishinta, balle yarinyar wadda akwai aure a tsakaninku. Amma babu komai tun da ka fahimtar da ni. Yauwa ko kefa? Inda a ce kina nuna min irin wannan sauƙin kan, aida ba za a taɓa jin kanmu ba Nabila ta. Amma dan Allah ki kula, ki riƙe amana, ki sani cewa yanzu Rumaisa mu ne gatanta, ba ta da waɗanda suka wuce mu. Ban yadda ki dinga nuna mata bambanci a gidan nan a tsakaninta Zulaihat ba, kin ji ko? Shikenan insha Allahu zan kwatanta. Daga nan ya kwashe duk abin da ya samu Rumaisa ya gaya mata. Ta ce, "Oh Allah sarki, bara in je in tattare gun." Tana shirin fita ya ce mata, ina Zulaihat? Tana gun su Baraka, sai an jima za a dawo da ita. Kwance take babu abin da take tunani sai irin abubuwan da suke faruwa da ita. Ta rintsa idanta, wasu zafafan hawaye suka shiga sarabtu akan fuskarta.
Ni yanzu haka rayuwata za ta kasance kenan? Tashi ta yi tsam ta je ta ɗauro alwala ta shiga na filfili. Daga ɓangaren Nabila kuwa kwance suke lokacin yake sanar da ita tafiyar da zai yi. Ya ce gobe zan tafi. Ta ce yanzu Nazir gobe za ka tafi? Ya ce insha Allahu. Ta ɗan gyara kwanciyarta ta ci gaba da faɗin to yanzu idan ka je sai yaushe za ka dawo? Sai da ya ɗan jim kafin ya sanar da ita cewa shekara 3 zan yi. Miƙewa ta yi zaune ta ce shekara 3 dai ka ce. Haba Nasir, wannan wani irin zance kake? In ku haka ne to ƙafar ka ƙafata. Ke ma dai kin san ba zai yiwu in je da ke ba. Kuma kamata yayi da kika ji haka ki min addu'a ba ki tayar da hankalinki ba. Haba Nasir, ai ka san dole ne in tayar da hankalina, shekara 3 fa ba wasa ba ne. Ki kwantar da hankalinki, za ki dinga ji na a waya, kuma babu mamaki ma duk bayan wata 6 in dinga dawowa. Ni ma ba a san raina zan nisance ki ba. A hankali ya ci gaba da gaya mata maganganu masu kwantar da hankali. Shiru ta yi, au har yanzu baki haƙura ba kenan kika bar ni ina ta zuba ni ɗaya? Dan taɓo ta sai ya ga ashe ita ma tuni barci ma ya ɗauke ta. Take takaici ya kama shi. Dan tsananin takaici falo ya koma ma ya kwanciyarsa.